Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bawan Allah yana tambaya ne game da maganin asma na gargajiya. Babu shakka asma ta kasance cuta mai matuƙar wahalarwa, wanda Allah ya jarrabe shi da irin wannan rashin lafiya. Hanya mai sauƙi da za a iya magance ta, za a nemi wani icce na nan wanda ake kira da suna sanya, sanya uwar magunguna. Amma a sani sanya kala biyu ce, akwai sanya tamu ta gargajiyar Hausa wacce ake kira da suna sanya, ana kuma ce mata ƙusɗul hindi. Sannan akwai sanya wacce ake kawowa daga ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa, ana kiranta da suna ƙusɗul hindi albahari. To ba ƙusɗul hindi albahari za a yi amfani da ita ba, sanya irin tamu ta gargajiya wacce ba ta da ɗanɗano kwata-kwata, kuma in an sa ta a ruwa baya canja kala, in an sa ta a baki ba ta da ɗaci, ba ta da bauri, haka nan take salam, sai dai tana da ɗan yaji-yaji haka a tattare da ita. To wannan sanya ita nake nufi. In aka samu sanya sai a daka ta ta zama gari, in kuma gari ce shi kenan. Sannan abu na biyu da za a yi amfani da shi, sai a samo wani icce na nan da ake kira da suna wurshi. Wurshi shi ne sunan iccen, wasu suna kiransa da suna zumbur, amma dai wurshi shi ne sunan da aka fi saninsa da shi. Shi ko da sassaƙensa aka samu za a iya dakawa, shi ma dai ba ɗaci ne da shi ba kuma ba bauri ba. Sai a haɗa su a daka, idan suka yi gari sai a nemo kanamfari, shi ma sai a daka shi. Idan aka auna garin sanya cokali 5, aka auna garin wurshi cokali 5, sai a kawo garin kanumfari rabin cokali, sai a haɗa su waje ɗaya a ƙara niƙewa ko a dake. In suka yi laushi shi kenan mai fama da matsalar asma sai ya riƙa sha a shayi ko ruwan zafi. Rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. In Allah ya so ya yarda za a rabu da wannan matsala, za a samu sauƙi cikin yardar Allah. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan amsar wannan tambaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.